Gaisuwa gare ku masu kallon mu da sauraron mu. Shirinmu na yau mun kawo muku jerin sunayen sarautocin da ake ba mata a masarautun Gobir a nahiyar Afirka. Su ne Sarauniya, Tambara, Magajiya da Inna. Kwanan baya an naɗin sarautar Tambara a masarautar Birnin Konni, ɗaya daga masarautun Gobir da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Ga hira wadda an ka ba sarautar, Hajiya Rabi Sule Umaru Mai Fada, kan dalilan da suka kai ta ga wannan matsayin. Ga abin da take cewa.
Sarki shi zai kwatanta muku me yasa ya bani matsayin Tambara. Amma Tambara na san a wajen mu Gobirawa, nan sarauta Gobirawa ce, Konni Gobir ce. In kuka ɗauka Konni, Madawa, har wajen Maraɗi duka kenan, su Tsibiri duka, inda dai Gobira suke akwai sarautar Tambara. Shi kuma tambarci menene? A cikin mata za a nemi mace zaruma, za a nemi mace mai gangami kenan, wadda take iya ta tattaro mata in akwai wani abu da ake so a yi. Ita ce jagoran mata, kuma ita ce kamar mashawarciya a masarauta a fannin mata kenan. Kamar cikin masarautar Konni, mai martaba mace ya ba ta darajar da ita ma za ta ba da ra'ayinta a ci gaba ko bunƙasa Birnin Konni.
Sarkin Konni, Sardauna Mamman Salihu, ya yi ƙarin haske kan dalilan da sun kasa an ka naɗa mata wannan sarautar.
Kasan shi sha'ani na gargajiya ko na sarauta zance kamar gwamnati ne, ko musamman yanzu da shike abubuwa ko da shike gargajiya tana tahiya tare da zamani, kuma shina da kyau ba za mu tsaya kullum kamar inda an ka hito can, domin ana samun ci gaba ga zamantakewa, ana samun ci gaba ga hali na rayuwa na waɗanda ake zamne da su da waɗanda aka mulka da kuma abubuwan ka gudana tsakanin jama'a duka gabaki ɗaya. Don shina da kyau ga basarake ko ga masarauta, duka wanda an ka cinkai shina kawo tashi gudunmuwa bisa ga harkokin tahiyar da mulki ko ci gaba na ƙasar da ka kariko, to ya kamata shi zama shina tare da kai, kuma shina kawo goyon bashi ta koyaushe an ka nema tare ake da shi, kuma shi san shina cikin fada ba kamar yana ware ba. To ka san ga al'ada akwai sarautoci waɗanda an ka sani musamman ga ƙasar Gobe waɗanda suke na mata. Kuma ina son in kwatanta ma harkoki na sarautoci, kaga Tambaran nan, kamar in ka ɗauki cikin ƙasar Azbin, ana sa wanda kama mu muka ce ma magashiya gare su can shine Tambara. To amma ga al'adu irin na sarautoci kowane ya danganta da gashiya. Yanzu kaga wajenmu akwai Galadima. Galadima namu kamar notable ne, ma shi na cikin manyan hwada na masarautar Konni. Amma ka ɗauki Galadiman Kano misali, kaga shi biya muradi ne, kuma shina neman sarauta. Saboda haka mu mun yi mata Tambara domin mun cinkai tana cikin mata masu kuzari waɗanda ke kawo gudunmuwa da goyon bayan su ga al'ummar tamu, maza da mata. Za ni ma ɗan misali a taƙaice. Lokacin da ta fara ayyukan tan nan, duka fannoni waɗanda an na ci gaba musamman ga mata. A yau macen ƙauye in ka kai mata mashin na niƙo, ko ka kai ma al'umma magani, ko ka kai irin abubuwa na ci gaba kamar inda ka in ci iske cikin birane inda akwai dauda, ka taimaka ma al'umma da gudunmuwa su taimaka ma kansu da kayan shara da jakai da sharar da sauran abubuwa da yawa waɗanda ko namiji kan wannan ƙoƙari ya kamata a jinshina mishi. Menene mu muke so? Abinda muke so ai shine ƙasar namu da kuma al'ummar tamu ta yi ifanir kamar ta ji daɗi kuma ta bunƙasa kuma ta samu ci gaba.
An tambayi basarakar kan gudunmawar da za ta ba da a masarautar Birnin Konni a matsayinta na Tambar Kwannawa, ga abin da take cewa.
Labar dai Tambara, ni malama makaranta ce. Kenan abin da nake so, ƙasar mu ta Nijar ma an san ilimi ya yi ƙaranci musamman ga mata. Kenan a matsayina na malama ina son mata da 'yan mata 'ya'yanmu iliminsu ya bunƙasa, har da na maza muna so. Kuma Kwannawa manoma ne deja, mu mata muna da gonakinmu, muna son mu ƙara bunƙasa noma na fannin mata. Don ka ina roƙon mata 'yan uwana, ina kira gare ku, kowa gonarta ta gado Ta je ta tada ta. Dama ni manomiya ce. Hawayo muna yin kiwo, matan Kwanni su ma kowa ya san suna yin kiwo, shi ma muna son shi ƙara bunƙasa. Kuma hawayo Tambara Kwannawa honorable ce, ni 'yar siyasa ce kenan, kuma ina so shi ma fannin siyasa kinan matan Kwanni su zo su dage a dama da mu. To ga dai abin da muke so, in dai Allah ya ba mu hujja, muke so mu yi ilimi, noma, kiyo, siyasa.
An tambayi Sarki Sardauna Mamman Salihu irin nau'ukan da sun karata sarautar Tambara, ga abin da yake cewa.
Ko ba ga sarauta ba, wanda duk yake ma ƙoƙari shina da kyau ka karrama shi ko ka yi godiya. Wanda yake baka masa shi cikin tsarin na masarautar ka ba yake yin wannan, balle yanzu da shike cikin tsari, ai kaga sai abin da ya ci gaba kenan. Za su tafi kafaɗa da kafaɗa da waɗanda an na gargajiya can na asali da kuma ita da mun ka kirkira yanzu, domin na haɗa ma yanzu gargajiya dole ne yanzu sai ta tafi tare da zamani. Tradition irin ta da yadda kanka kobo kai wayo da wannan ka samu labari, musamman ga saraki ma, irin yadda ake mulkar jama'a da yanzu kaga bai yiwa. Abdulkarim, dole sai an gama da siyasa yadda za ka jawo hankalin mutum shi fahimci abin da amanuwarka, shi gane, shi yarda shi da kanshi ba tare da an gwada mishi mulki ba.
Saraki mai hasada ga sarkin Kwanni hattara. Sarki bulala zan saka na zane wanda ya kangara. Saraki a bakin rijiya makaho za ya yi hattara. Saraki luwai buga tambura. Yanzu na waƙe maje kira. Sarki mai martaba na Kwanni gwanin da ya shakara. Saraki Mamman Salihu.
Labarai, nishaɗi, al'adu, tarihi, Musulunci.